أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Za mu tahi innal ladhi farada alayka alquran laradduka ila ma'ad. Don haka wannan ayar Ubangiji subhanahu wata'ala yana sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan alƙur'anin da kake karantawa, to Ubangijin da ya saukar maka da shi, to watan wata rana zai mai da kai ila ma'ad. Innal ladhi farada alayka alquran, innal ladhi farada, wanda ya saukar ma, ai farada saukarwa ake nufi. Farada alaika alquran, ya saukar ma da alqur'ani, laraduka ila ma'ad, to zai mai da kai zuwa, ma'ana zai mai da kai zuwa ga alƙiyama domin ya tambaye ka ranar alƙiyama. In ya tashi ka ranar alƙiyama, zai tambaye ka akan abin da ya saukar ma ɗin. Na haka wasu malaman suka fassara ai ila ma'ad ila yawmil qiyama kenan. Zai tashe ka ranar lahira ya tambaye ka akan abin da ya saukar ma. Kamar yadda Allah ke cewa falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalina. Wanda aka aika musu manzo za a tambaye su, shi kansa manzon za a tambaye shi. Wanda Allah ke cewa yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum, suka ce qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Waji'a bin nabiyina wash-shuhada. To wannan wanda suka tafi akan cewa ila ma'ad ana nufin ila yawmil qiyama. Wasu kuma suka ce a alara duka ila ma'ad zai mai da kai gida Makka kenan, zai mai da kai zuwa Makka. Sai suka ce to ayar Makkiya ce, a Makka aka saukar da ita. Amma duk da cewa Imamul Qurtubi shi abin da ya fi ƙarfafawa shine zai mai da kai zuwa Makka. Har yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko tafiya zai hijira daga Makka zuwa Madina, yana zuwa dama da yake hatale-tale suka iyo zagaye, suna hawa kan hanyar Madina, sai Annabi ya juya ya kalli Makka. Sai mala'ika, sai aka saukar da wannan aya, sai mala'ika Jibril ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Ce ubangijin da ya saukar ma alqur'ani zai ma dawo da kai, ba ka tafi kenan ba, zai dawo da kai ka buɗe garin ka ci galaba akan garin. Suka ce ayar Makkiya ce, a Makka aka saukar da ita.
To amma ta ruwaya ta Ibn Abbasin da Qurtubi ya rawaito, sai ya ce ai tana daga cikin ayar da aka saukar da ita, ita ba a Makka ba, ita ba a Madina ba, a tsakanin Makka da Madina aka saukar da ita. Amma surar ta Makkiya ce, amma ayar ita ba Makka ba, ita ba Madina ba. Ga wanda suka ƙarfafa cewa yana nufin za a mai da kai Makka kenan. Wasu kuma suka ce laraduka ila ma'ad, mutuwa ake nufi. Wasu kuma suka ce a aljanna ake nufi. Suka ce ai bai shiga ba bare a ce a fito kuma an mai da shi. Annabi Adamu ne za a gaya mar haka, a ce laraduka ila aljanna. Ba Annabi sallallahu alaihi dama bai shiga ba bare a ce an dawo da shi. Wasu ce ilal maut, wasu mata suka ce ila Baitul Maqdis. Lokacin da ya je Isra'i da Miraji, ya juyo ya kalli da aka baro masallacin garin Kudus, aka je juyo, sai Allah ya ce masa ai za a dawo ne, zai mai da kai, in bai mai da kai ma zai mai da musulmai su je su ci galaba a garin, kuma hakan aka yi. To wanda ne suka ce ila yawmil qiyama ana nufin ranar lahira din, su ne suka fi rinjaye, amma Ibn Kasir ba akan haka ya tafi ba. A Ibn Jarir Tabari ce lara duka ila ma'ad, ƙulka ce rabbi Ubangiji na a'lamu, shine ya fi sani, mafi sani, man ja'a bil huda, wanda ya zo da shiriya. Allah shi ya san wanda ya zo da shiriya. Wa man huwa fi dalalin mubin, da kuma wanda yake cikin bata mabayyani. Allah shi kadai ya san wanda yake cikin shiriya, wanda ya zo da shiriya, wanda kuma yake cikin bata. A ƙul ka ce rabbi a'lamu, Ubangiji na shine mafi sani, man ja'a bil huda, wanda ya zo da shiriya, wa man huwa fi dalalin mubin, da kuma wanda yake cikin bata mabayyani. Wa ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitaba, kafin a saukar ma da alqur'ani. Wa ma kunta tarju, kafin a saukar ma da alqur'ani baka wani fata. Wa ma kunta tarju, baka fatan an yulqa ilaykal kitaba, a saukar ma da littafi. Baka taba sa wannan a zuciyarka ba. Da mala'ikan mutuwa ya zo, ai mala'ikan Jibril ya zo ma ka ce ba za ka yi karatun ba, sai da ya yi mata ƙarfi. Da haka ba ka sa ran, ba ka wani fatan za a saukar ma da alƙur'ani, illa rahmatan min rabbika, sai dai an saukar ma ne saboda rahama daga Ubangijinka ga mutane. Shine suka ce istisna'i ne munqati, kamar yadda Zajjaj ya faɗa. A an saukar ma ne saboda rahama daga Ubangiji. Shine illa rahmatan min rabbika, ai lakin kenan za a ce rahmatan min rabbika. Da haka in abin da yasa aka saukar ma wahayi sai dan rahama ce Allah yake son ta ga bayansa, sai ya saukar ma da alƙur'ani. Fala takunanna, kada ka kasance zahiran lil kafirin, mataimaki ga duk wani kafiri. Kada ka zama mataimaki mai taimakawa kafirai, kada ka zama daga ciki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya haka. To kaga mu din ay min babil aula kenan ko? Mu ya kamata a ce ba wani taimako da za mu taimaki Mushriki ko kafiri akan 'yan uwanmu musulmi. Fala takunanna zahiran lil kafirina, har mujrimina ma kar ka zama mai taimakawa mujrimai azzalimai, kar ka kasance mai taimaka musu. Kamar yadda Annabi Musa shi ma ya ɗau alƙawari, ya ce ba zai taɓa zama, ba zai taɓa kasancewa mai taimakon azzalimai ba. Wala yasuddunaka an ayatillah, kada su hana ka isar da saƙo da Allah ya umarce ka ka isar, kada su hana ka. Wala yasuddunaka an ayatillahi, daga ayar Ubangiji, ba da iz unzilat ilayka, bayan an saukar ma ita, kada su hana ka isar da saƙo. Ka daure, ka cije, ka dage wajen isar da saƙo, kar su hana ka. Wadu ila rabbik, kai kira zuwa ga Ubangijinka, ka kira mutane zuwa ga addinin Allah. Wala takunanna minal kafirina, kada ka zamo daga cikin kafirai. Kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gayawa, amma hakan ba za ta taɓa faruwa ba a gare shi. To kaga da mabiya ake kenan ko? Da mabiyansa ake, mu musulmai kenan. Kada mutum ya musulunta ya koma ya kafirta. Ine wala yasuddunaka an ayatillah ba'da idh unzilat ilaik wadu ila rabbik wala takunanna minal mushrikina. Wala tad'u, kada ka bautawa ma'allahi ilahan akhar, kada ka bauta wani Allah tare da Allah, kada ka sanya wa Allah kishiya. La ilaha illahu, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Kullu shay'in halikun, komai da ka gani zai ƙare. Shine inda Allah ke cewa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram illa wajhahu, sai Ubangiji shi kaɗai. An ce wajhu fuska kenan, ana nufin zatin Allah shi kaɗai ne zai saura. Kamar yadda Allah ke cewa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, wajhu rabbika ma'ana Ubangijinka shi zai saura shi kaɗai bayan kowa ya mutu. Nan ma ya ce illa wajha lahul hukmu wa ilaihi turja'un, gare shi ake mai ƙauya kuma gare shi makoma take. Shine da hukunci, shine da shari'a, da aka kuma makoma gare shi take. Duk yanayin da mutum ya shiga, to ya tabbatar cewa makomar dai ita ce zuwa ga Allah Maɗaukaki. In a duniya Allah ya ƙyale ka kai abin da ka ga dama, to in ka mutu ba za a bar ka kai abin da ka ga dama ba. Abin da aka ga dama za a yi maka cikin adalci yadda kai a ma. To yau mun kammala Suratul Qasas. Sati mai zuwa insha Allah za mu tashi Suratul Ankabut. Tautau kenan ko? Wanne ne gizo ne? Gizo ƙarya, gida ya tatsuniya.
Tautau ai daban dai. Tautau ba shine mai wannan farin gidan ba? Akwai kuma gizo-gizo wanda yake wannan saƙar. A'a.
Akwai mai nan yin gida haka bari, wannan shi ne tautau. Akwai mai yin saƙa haka, za ka ga yana yin ta saƙa haka.
Duk ɗaya ne? Ko duk biyu ne?
Da bambanci.
Akwai dai mai farin abu wanda
Farin gida, wannan shi ne tautau. Shi kuma gizo-gizo shi ne mai saƙa haka, za ka ganta yana yin ta kamar zare. Yawwa, shi ne gizo-gizo.
Shi ne gizo-gizo ko?
Shi kuma wannan mai farin gida shi ne tautau.
To an kabutun da shi ne gizo-gizon kenan. Ko? Shi waye da suna ya gizo? An ga gizo-gizo ai ƙarya, ba gaskiya ba ne ko? Shi ba shi ne yake yin tarko ba?
Shi ne.
Da wani abu ya zo ya shiga mara gida, kuma gidan nasa ƙarfi ne da shi. Ko kai ne ka zo za ka yaye ma, sai ka ji ya maƙale ma a jikinka. Ƙuda ba zai tsinka mar ba. Yana daga can gefe. In ka shiga shi kenan. Shi ne ai Bature ya kwaikwaye shi ya yi shabakatul Ankabut. Yanar gizo-gizo kenan ko? Shi ne wannan tauraron ɗan adam. To abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.